Zai kirawo ya ce ya karanta, in bai karanta daidai ba aka ce to ya dawo fatihar, zai dawo. Saboda haɗarin da yake cikin kasa karanta Fatiha, sallar kafa yake da ra'a kai. Duk wanda bai iya Fatiha ba, wallahi duk lokacin da ya sallah, musamman ba a bayan liman ba, bai da sallah. Wallahi tallahi ba shi da sallah. Da haka farkon abin da ya kamata ka fara tuhuma a Ƙur'ani ita ce mai suratul Fatiha, ka iya ko baka iya ba. Har yanzu fa akwai wanda in ka zo ka ce masa ya karanta karatu, alhandu zai ce maka, alhandu lillahi rabi, rabi zai ce maka, ba rabbi ba, rabil alami. Aramani zai ce maka, arahim. Maliki yawmaddin zai ce maka, iyaka na amudu, na amudu zai ce maka, wa iyaka nastaqin ko nastaqim. In ya je wala zalim ya ce wala lalin a wannan alƙur'anin. So mu dawo tukunna, mu dawo da baya ma mu tuhumi tukunna abinda aka ɗora mana mu iya mi sallah da shi, mun iya. To in ƙare muku labari, sai ya zanto sai muka ce to mu ƙirƙiri shiri irin wannan a gidan talabijin ɗinmu na Wisal. Sai muka sa mai sunan shirin inganta tilawa. Amma har yanzu ni ina nan ina son shirin nan, kuma Allah ya da bayan sallan nan za mu dawo da shi. Da izinin Allah subhanahu wataala za mu dawo da wannan shirin. Amma kun san abin mamaki, muna yin shi live, tunda dole ka yi shi live shi. To wallahi idan mutane suka kirawo, salamu alaikum, wa alaikum salam, gidan talabijin na Wisal ne, sai mu ce eh, masu shirin za su karɓa. To sai shirin tilawa ne ko eh, to ga ɗana zai muku karatu. Mu kai muke so kai mana karatu ba ɗanka ba. Sai cinno mana ɗan shi wai zai mai karatu. Ai ba shi muke magana ba. Wa yake magana ɗanka yanzu? Kai ake so tukunna kai karatun. Wallahi ƙemimi mutanen mu, kai ba sunanka za a tambaya ba, ka yi mana ai maka gyara daga nesa, ba wanda ya san me aka gyara maka. To kuma ina tallata ma mawadata da makarantar Alƙur'ani a samu collaboration da zai zama cewa kamar irin wannan masallacin yanzu ga malam nan ina kallon su, ga 'yan uwa da suke karantar da Alƙur'ani a nan gurin. Da za a ce yanzu a nan mu samu wani wata rana a ware, ko weekend ko wani waye, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza malamin nan zai zauna, ko zaman awa 1 ko zaman awa 2, kawai ka zo ka karanta masa Fatiha. In ka iya ya tabbatar maka ka iya, ka samu natsuwa. In baka iya ba, ka ji ina ne gyaran ka, ka riƙa zuwa gurin kana gyara. Mu ɗan yi wannan program ɗin na wasu wasanni. Me amfanin shigowar mawadata a nan shine wannan zaman ai dole sai an ɗan biya, saboda mun riƙe malamin daga ayyukan shi. To su su ɗauki nauyi. Yanzu kamar a ce maka a nan ga wani yana zaune a nan, halka ce kamar yadda ake a masallacin Manzon Allah. To kuma mu yaɗa wannan fikirar, kawai halkar abin da ake so shine mu inganta karatun fatihar mu dan sallan mu ta inganta. Mu ɗauki kawai wannan shine title, shine motto ma na me, mu inganta karatun fatihar mu dan sallan mu ta inganta. Za ku sha abin mamaki. Akwai wata daura da wani malamin mu yayi, ya ce kawai ana so ne mutum a koyar da abin nan ɗin larabci. Sai aka sa sharaɗin shine mutum ya rubuta kalmar la ilaha illallah da larabci. Sama da mutum 500 suka yi rijista, wallahi babu wanne ya iya rubutawa kalmar la ilaha illallah da larabci. Ina faɗan muku wannan ne yau, na tsaya ina ta labarai, ina yaƙa irin wayannan abubuwan, amma ina faɗan shi saboda mu san yanayin da muke ciki. Kuma ko yanzu ka ɗauko ka rubuta, akwai wanda in ka sa mai wuƙa a nan ko bindiga a nan ka ce rubuta sunanka da larabci, ba zai iya ba. An riga an kai mu ƙasa akan wannan fannin, an kai mu ƙasa. Bal har yanzu akwai masu ganin kama iya rubutun larabci ma gidadanci ne, boko ne, in ka iya ba ka zama abin nan. Amma wancan ba aibi ba ne, bai taɓa lissafa shi a aibu ba.
Alhali kuma shine ainihin aibu. Kana musulmi, annabinka balarabe, littafinka balarabe, amma duk turancin duniyan nan ka iya shin aka yi za ka fahimta. Amma na ƙasa-ƙasa na abin da ya shafi ƙasa-ƙasa, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba za ta rubutu ba. Kun ga akwai saki. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wannan wani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad mai albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda yake gaskata littattafan da suka zo kafin shi, yana gaskata Attaura, yana gaskata Linjila. Malamai suka ce ta yaya yake gaskata Attaura da Linjila? Suka ce saboda Attaura da Linjila sun zo sun ba da labarin Annabi Muhammadu zai bayyana, sun ba da labarin Alƙur'ani zai sauka. Kenan sauka Alƙur'ani da bayyanar Annabi Muhammadu ta gaskata maganar da Attaura ta faɗa. Suka ce sannan gaskatawa kala ta biyu shine akwai hukunce-hukunce waɗanda suke nafsunsu ne a cikin Attaura, Ƙur'ani ya zo ya endorsing, ya tabbatar da su. Misali faɗin Allah ta'ala, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni.
عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa katabana alaihim fiha. Da yawan mutane sun yarda da cewa hukuncin annafsu bin nafsi, rai idan mutum ya kashe rai a kashe shi, hukuncinmu ne ko na ahlul kitabi ne? Ai hukuncinmu ne mu musulmai ko? In mutum ya cire maka haƙori, hukuncin musulunci shine a zo a cire mai haƙori. In ya yaga maka hanci, a yaga mai hanci gwargwadon yadda ya yaga maka. In ya ji maka rauni, gwargwadon raunin da ya maka a yi maka. Wannan shine hukuncin Allah ko? To wannan hukuncin Allah ya hakaito mana shine akan cewa shine hukuncin da ya saukan ma Banu Isra'ila a cikin Attaura. Shine ya ce wa katabana alaihim fiha, mun rubuta musu a cikin ita Attaura, mun tabbatar musu cewa annan nafsa bin nafsi, duk ran da ta kashe rai a kashe ta, wal aina bil aini, wannan kwakulewa wani dan ido a kwakule mai, ko wanda ya sa wani ya rasa idon shi, shi ma a rasan masa da idonsa, wal anfa bil anfi, wanda ya yaga wani hanci shi ma a yaga masa, wal udhuna bil udhuni, wanda ya yanke wani kunne shi ma a yanke masa, was sinna bis sinni, wanda ya cire wa wani haƙori shi ma a cire nashi, wal juruha qisas, rauni kuma a dutanen ciki. Ita ce uwar alƙarya. Aka ce an kira ta uwar alƙarya ne saboda ɗakin Allah yana cikinta, ba alƙaryar da ta kai ta, kuma saboda tana tsakiya, duk wani alƙarya gefenta take. Shi sa ku kalli duk inda in kuka ga inda in musulman duniya za su kallo Ka'aba, inda za ka bi su za ka ga me suka yi, cycle suka yi. Shi sa Allah ya ce wa man haulaha, da wa'inda suke sasanninta, gefenta kenan. Duk garin da ba Makka ba gefen shi, gefen Makka yake, tunda Makka ita haka kawai take, a tsakiya take. To kaga duk abin da ba ita ba a gefen ta yake. To wannan ayar ita kuma ta nuna cewa annabtar Annabi Muhammadu bata takaita a Makka ba kenan. Ta takaita, ta shafi ina? Ta shafi duniya duka. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce mun aiko ka zuwa mutane baki ɗaya. Wa kana annabiyyu yub'athu ila qaumi, kafin Annabi Muhammad manzon Allah ya ce da annabawa sai dai a tura su zuwa mutanensu. Wa bu'ithtu ila nasi ammatan, ni kuma an turo ni zuwa mutane baki ɗaya. Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati, mu'minai da suka yi imani da tashin alkiyama da lahira. Allah ya ce yu'minuna bihi, sun yi imani da wannan Qur'ani duk ga mu. Allah ya ce wa hum ala salatihim yuhafizun, sannan kuma suna kiyayewa, su masu kiyayewa ne akan sallolinsu. So kaga ba za ka zama ma'abocin Qur'ani kana wasa da sallah ba, ba za ka zama wannan imani da lahira kana wasa da sallah ba. Kuma kiyaye sallah ta kowanne angle, ka koye ta, ka iya ta, ka san wajibanta, ka san rukunanta, ka san wajibanta, ka san sunnoninta, ka san mustahabbanta. Shine almuhafazatu ala salawat, ka kiyaye yin ta akan lokaci a cikin jami'i a irin tsarin da Annabi Muhammad ya koya. Shine almuhafazatu ala salat kenan. Ina fatan mun gane. To sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya datar da mu. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan Allah, akwai wanda suke magana akan Attaura da Injila, cewa Kiristoci nan na Najeriya wayannan maguzawa ne.
Na'am. Eh.
Saboda ita yin Injila ai an saukar ne wa Nasara. To ita kuma Attaura an saukar ne wa Yahudawa. Saboda ai a zamanin su akwai Ajamawa, amma kuma wayannan su ne aka ce an saukar saboda su.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wani wanda zai ce wani wanda shi ya shiga ciki ne
Abin da ba ruwan shi a ciki.
kamar shi.
Ya shiga shara ba shanu. Eh, na gane ma na magana.
Ya maganin?
To, wannan nazariya ce. Yana magana cewa wasu suna cewa asali littafin Attauran aka koma, ai Annabi Musa mutanen shi aka aika shi zuwa gare su. A cikin mutanen Annabi Musa ai ba 'yan Najeriya ba 'yan Afirka. Shine maganar da suke faɗa. A cikin mutanen Annabi Isa da aka aika masu da Linjila, duk wayannan Kiristocin namu ba su a ciki. Ma'ana kamar imaninsu da suka yi, sun yi imani da ba abin ma ba a sa su su imani da shi ba. Kun ga magana ce mai kyau, lissafi ne na hankali, cewa ko da zamanin ma Annabi Isa ne, to shi risalar Annabi Isa ba alamiya ba ce. Sai dai in mu kalla mu ga to mu wannan annabin ne a wannan lokacin kusa da mu. Ina fatan mun gane. To shine yake tambaya ya inganci wannan maganar. To wannan nazariya ce, ta iya yiwuwa ta zama daidai, ta iya zuwa ta zama ba daidai ba. Amma ala kulli halin, ko ma menene, zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi omitting duk wa'incan maganganun. Shi yasa har wannan risalan manzon Allah ta riske shi yana matsayin Kirista, zai converting ya dawo musulunci. Yana matsayin Bayahudi, zai converting ya dawo musulunci. Idan bai yi ba, ya ci gaba da zama a kiristan shi, ko da yana cikin waɗanda suka cikin al'umma Annabi Isa, wannan zaman da ya yi, ya yi zama ne na kafirci. Haka Bayahude, zaman da yake yi yanzu zama ne na kafirci. Ina fatan mun gane. So amma kuma magana ce mai kyau. Asali ma ka shiga shara ba shanu, kai ba ma kai aka saukan ba da ita ba. Amma shi kuwa Alƙur'ani komai da ruwanka ne. Shine kuka ji an ce risala ce alamiya, worldwide ce ita annabta Annabi Muhammad, ba ta da gefe, ba ta da ƙabila. Ina fatan mun gane. Wallahu a'lam. Allah shine masani. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu. Allah ya yarda da mu, Allah ya yarda da abin da muke aikatawa. Allah Ubangiji muke roƙa ya shiga cikin al'amuranmu, ya sauƙaƙa mana al'amuran rayuwa. Allah ka kare mu daga fitintunun rayuwa da fitintunun mutuwa. Allah ka kare mu daga fitintunun rayuwa da na mutuwa. Allah ka yarda da mu, ka yarda da abin da muke aikatawa. Allah ka tafiyar mana da tashin hankali da baƙin ciki. Allah ka tafiyar mana da damuwa da ɓacin rai. Allah kada ka bar ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki su dagaza zukatanmu. Allah ka raya zukatanmu da Alƙur'ani da littafinka mai tsarki. Allah ka ba mu ikon karanta shi a fuskar da kake so. Allah ka ba mu ikon sanin ma'anoninsa. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ba mu ikon kira zuwa gare shi. Allah ka ba mu ikon hukunci da shi. Allah ka sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ka sa ya zama abokin zamanmu a cikin kaburburanmu. Allah ka sa ya zama mai ceto a gare mu ranar gobe kiyama. Allah ka amfane mu, ka ɗaukaka mu da wannan littafi. Allah ka tafiyar mana da dukkan fitintunu ya Allah. Allah muna roƙonka, muna kawo kuka zuwa gare ka na halin da al'ummar musulmai take ciki, wannan fitintunu da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da yankin Larabawa, Ubangiji ka kawo ƙarshensa. Allah ka kawo ƙarshen shi. Allah ka kawo ƙarshen shi. Allah ka karya Yahudawa da kafiran duniya. Allah ka kawo ƙarshen su ya Allah. Allah ka karya Yahudawa da kafiran duniya. Allah ka ɗaukaki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ka ɗauki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ka taimaki musulunci akan kafirci. Allah ka taimaki musulunci akan shirka. Allah ka taimaki sunna akan bid'a. Allah ka taimaki bayinka nagari. Ya Allah ka taimake mu da abin da ka taimaki bayinka nagari da shi. Allah ka ƙarfafa mana imaninmu, ka sabunta mana shi a cikin zuciyarmu. Allah ka kyamatar da mu kafirci da sabo da fasikanci. Ya Ubangiji muna roƙonka gafara da neman da tuba. Allah ka yafe mana dukkan zunubanmu, ka yafe ma iyayenmu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba su ladan tarbiyya da suka yi mana. Allah Ubangiji ka ɗaukaka darajarsu a duniya, ka ɗaukaka darajarsu a lahira. Allah ka kula mana da zuri'anmu da 'ya'yanmu. Allah ka albarkace su ya Allah. Allah ka kare mana su a ko'ina suke.
Allah ka albarkaci abin da ka bamu na dukiya da hankali da mutunci. Allah ka albarkaci abin da ka bamu na rayuwa. Allah ka albarkaci abin da ka bamu na lokaci. Allah ka raba mu da ɓata lokaci cikin abin da ba zai amfane mu a duniyar mu ko lahirar mu ba. Ya Allah, ka sada mu da abokanai na kirki. Allah ka sada mu da abokan zama na kirki. Allah ka tafiyar da saɓani da yake cikin gidaje tsakanin ma'aurata, waɗanda duk suke bibiyar haƙoƙinsu a gurin ma'abuta haƙƙi, Allah ka fito musu da shi. Allah ka sa su same shi cikin sauƙi. Waɗanda ba su da shi, Allah ka ba su ikon biya. Waɗanda suke da jari, Allah ka alkinta musu. Waɗanda ba su da shi, Allah ka azurta su da shi. Masu neman aure, ka ba su mazaje da mataye na gargari. Allah ka haɗa nagari da nagari. Waɗanda ba nagari ba, Allah ka mai da su nagari. Allah, 'yan bandit, Allah ka shirya su. Waɗanda ba za su shiri ba, ya Ubangiji, ga ka ga su nan, ka ɗau matakin gaggawa a kansu. Allah ka wanzan mana da zaman lafiya a cikin ƙasanmu da garuruwanmu da yankunanmu da jihohinmu da local government ɗinmu. Ka ba mu da kwanciyar hankali, ka kare mu a gida, ka kare mu a dawa. Allah, kada ka ba magauci dama ya cin mana ta ƙarƙashinmu. Ya Ubangiji, ka tsare jinananmu. Allah ka tsare hankulanmu. Allah ka tsare dukiyoyinmu. Allah ka tsare iyalinmu. Allah ka tsare dukkan abin da kai mana. Ya Allah, ka yadda da mu, ka yadda da abin da muke aikatawa. Allah ka raba mu da riya, Allah ka raba mu da jiyawa. Allah, muna kawo kuka zuwa gare ka na taɓarɓarewa al'amura a wannan ƙasa. Allah ka inganta mana. Allah ka inganta mana. Allah ka sa tausayi ya mamaye zukatan masu mulki a wannan ƙasa. Allah ka sa tausayi a zukatan mawadatan wannan ƙasa. Allah ka sa tausayi a zukatan 'yan kasuwar wannan ƙasa. Allah Ubangiji, ka raba talakawa da baƙin ciki da hassada da girman kai. Allah ka raba su da miyagun ɗabi'u da su da 'ya'yansu. Allah ka sanya wadatanmu a cikin zukatanmu. Allah ka azurta mu daga arzikinka da baya ƙarewa. Ya Ubangiji, ka azurta mu azurta wadda za ta hana mu neman arziki a gurin waninka. Allah ka wadata mu wadatar da za ta hana mu kallon wadatar waninka. Ya Ubangiji, muna roƙonka, in mun komo zuwa gare ka, Allah ka karɓe mu da girma da mutunci da karamci. Ka sa kaburburan mu su zanto su ne mafi alherin masaukanmu bayan mun dawo zuwa gare ka. Allah, in an tashi alkiyama, Allah ka sa mu cikin wa'inda za ka karrama da shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba. Fadir samawati wal ard, anta waliyuna fid dunya wal akhirah, tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.